Shi yasa zamu ga a irin wannan lokaci na tsananin safi, na tsananin sanyi, musulunci ya sassauta abubuwa da dama. Daga cikin irin sassaucin da aka samu, sassauci wajen yin alwala yayin da mutum yake sanye da takalmin khuffi, ko yake sanye da safa, ko yake sanye da kafa sau ciki, takalmi sau ciki. To wannan an yi masa dama, an masa rangwame, idan ya zanto ya sanya waɗannan abubuwa a ƙafarsa bayan ya yi alwala, to duk sanda alwalarsa ta karye, to ya yi shafa a kansu in ya zo gurin wanke ƙafa, ba sai ya cire abin da yake ƙafarsa ba ya wanke. Hadisai da dama na ma'aiki sun nuna wannan. Haka nan aka ba da sauƙi ga wanda yake sanye da rawani ya yi shafa a kan rawaninsa. Shi ma wannan sauƙi ne da musulunci ya yi idan ya zanto cire shi zai zama masa akwai jidali, duk sanda ya cire ya mayar.